Makasudin taron mu a nan, mun yi dubi ne ga halin da ƙaramar hukumar mu take ciki na kan harkan kula da ilimi da kuma sakaci da matasa, sana'o'in matasa da aka yi, masu ƙananan sana'o'i. To sai kuma muka hango akwai wani mutum ɗaya tilo da ya fito a kodayaushe yake ƙoƙarin taimakawa irin wannan abin. While muna da shugabanci na kujeru daban-daban a ƙaramar hukumar, but amma muka duba dubi da abubuwan da yake yi for his personally, shi kan shi kawai, sai muka ga gaskiya ya ɗan mara nasu. To muka so a ce ina a ce in ya zo ga shugabancin local government in ta zama tana hannun shi, sai muka yi tsammanin samun nasarori sama da yadda muke ganinta a yanzu daga gare shi. To shine muke kira wannan zama, mu hira da gidajen jaridu don masa kira ya taimaka ya amshi kiranmu don zuwa neman shugabanci a karamar hukumar, don wannan ba nema ba ne. In ya fito, insha Allah yana tare da nasara. Ya taimakawa 'yan Afirka sama da mutum 12,000 da karatu a India, ma'ana scholarship na karatu a India. Sannan kuma ya rarraba kayayyakin koyo da koyarwa kyauta ga ɗalibai sama da 12,000 a makarantun al'umma daban-daban a faɗin jihar Bauchi. Samar da magunguna kyauta ga asibitocin ƙaramar hukumar Dass, inda ɗaruruwan mata da yara da sauran marasa lafiya suka ci gajiyar shirin. Ya ba da tallafin kayan aikin ƙwadago irin su ɗinki da injinan taliya ga mata a ƙaramar hukumar Dass. Biyan rijistan JAMB a shekara ta 2021 da ya a ƙaramar hukumar Dass. Buɗe shirin tallafin ilimi ga ɗalibai 100 da ke ƙaramar hukumar Dass. Sannan ƙarfafa wa mata sama da 120 kuɗi don inganta sana'o'i, ƙananan sana'o'insu daban-daban a ƙaramar hukumar Dass, tare da irin nasarorin da aka samu na matasa masu iya aiki da kuma ƙwazo ba tare da wani mukami na siyasa ba. Wato ina nufin tallafi irin nashi na Alabura. Mun fi sha'awan shi gaskiya da ya zo takarar majalisa. Na eto na tarayya ya cancanta, amma mu yanzu mun fi son ya zo cikin gida, mu kanmu tukuna mu fara moransa kafin mu kai shi wa duniya, don mu bai ishe mu ba tukuna, muna son shi. Gaskiya da zai samu wannan daman, to mutum ne da kuɗinsa muka gansa, kuma da tallafawansa muka gansa yana tallafawa. To ina ga haƙƙin talakawan wannan ƙaramar hukuma da ake bayarwa a majalisa zai ɗauka caɓak ya kawo mana a ƙaramar hukumar. Da nan kuma duk wasu abubuwa na ci gaba wanda yana daga nesa ba zai iya ƙaddamar ba, in ya zo matso kusa muna tsammanin abin da yi ba zai misaltu ba. Kamar yadda muka shirya wannan zama, in ya ki amincewa da wannan kira, na san ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Na farko kenan, za mu yi ƙoƙarin barin mu zuwa ga Allah. In abu ya citira, akwai mataki na kotu. Gaskiya za mu maka shi a kotu idan har bai zo ya amshi kiran mu ba.